Aisha ta Ummul mu'minin, daga na Aisha uwar mu'minai, annaha qalat, cewa ta ce, kharajna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfarihi, a cikin shashin tafiye-tafiyensa, hatta idza kunna bil baida'i, har sai da muka zamanto a wani guri da ake kiransa Baida, aw bi zatil jaishi, ko kuma wani guri mai suna Zatil Jaishi, in qada iqidul li, to sai wata tsakiya ta zama ta yanke daga wuyana, ta faɗi kenan. Fa aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal timasihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaye da, wato manzo Allah ya tsaya a bisa neman sa. Wa aqama nasu ma'ahu, mutane ma suka tsaya tare da manzon Allah. Walaisu alama'in, ba kuma gurin ruwa suke ba, walaisa ma'ahum ma'un, kuma ba ruwa tare da su. Fatan nasu ila Abubakar Siddiq, sai mutane suka bin sayyidina Abubakar, Allah ya kare da gare shi. Faqalu, suka ce, ala tara ma sana'at Aishatu, baka ganin abin da Nana Aisha ta yi? Aqamat bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bin nasi, ta tsaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ta tsaye da mutane. Walaisu alama'in, ba kuma a wajen ruwa ba, walaisa ma'ahum ma'un, babu ruwa tare da su. Qalat Aishatu, Nana Aisha ta ce, fa jaa Abubakarin, sai sayyidina Abubakar ya zo, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wadi'ur ra'sahu ala fakhizi, a lokacin manzo Allah sallama yana mai sanya kansa akan cinyata, ɗad nama ya rintsa. Faqala, sai ce, habasti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nasa, kin tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma kin tsare mutane, walaisu alama'in walaysa ma'ahum ma'un, ba sa gurin ruwa sannan babu ruwa tare da su. Qalat Aisha, Nana Aisha take cewa, fa ata bani Abubakar, sai na Abubakar ya gaggaya min maganganu. Fa qala ma sha Allah an ya kula, ya faɗa abin da Allah ya so ya faɗa. Waje ala ya haɗu ya du'unu bi yadihi fi khasirati, yana suka da hannunsa a kwiɓina. Fala yamna'uni min at-taharruki illa makanu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba abin da ya hana ni motsi sai matsayin manzon Allah da yake akan alafahizi, akan cinyata. Fa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hatta asbaha, manzo Allah sallallahu alaihi ya rintsa har sai da asbaha ala ghairi ma'in, ya wayi gari a bisa rashin ruwa. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala ayata tayammumi, sai Allah ya saukar da ayat taimama. Fa tayammamu, sai suka yi taimama. Fa qala Usaid ibn Hudayr, sai wani sahabi mai suna Usaid dan Hudayr sai ce, ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakar, wannan ba shine farkon albarkar ku ba ya ku alayen sayyidina Abubakar. Qalat, tace, fa ba asnal ba'ira alladhi kuntu alaihi, sai muka tashi wannan a taguwan nan da ta zauna, sai muka tashe ta daga wannan guri. Fa wajadnal iqida tatahu, sai muka wannan tsakiyar ƙarƙashin wannan a taguwa. To alhamdulillah, ina ganin za mu tsaya, da na so mu kare wannan babin, to amma dai ba zai yiwu a bisa yanayin da ake ciki, ba zai yiwu a zama an samu hakan ba. To ina ga za mu isa da wannan hadisin guda ɗaya mai girman fa'ida ƙwarai da gaske da abubuwa a cikinsa da yawa. Muna fatan Allah ya ba mu fahimta alfamar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan babi dai, a kamar yadda aka gani, a wato Imam Malik ya kulla shi ne akan taimama. Me taimama? Ita taimama larabci ne, at-tayammum ko? Yawwa, at-tayammum daga wato amma ko kuma ammama ko wato tayammama, an gane ko ko yammama, duka larabci ya zo da wannan. Sannan kuma ma'anarsa shine alqasdu a cikin larabci ko? Wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun, kar ku nufi alkhabisa, wato mummuna, minhu, daga cikin dukiyarku, ku ce za ku dinga ciyarwa da ita. An gane ko? Idan za ka ciyar, ka ciyar da wanda yake kyakkyawa. Wannan alhabisan da ake magana ya ƙunshi abubuwa guda biyu na ayar Qur'ani. In ma dai alhabisa mummuna, ma'ana ka riƙe mai kyau ka ba da mara kyau, irin yadda muke yawan zan da sadaka ko? Eh, yan dubu dubu suna aljihun wando, yan 100 da yan naira 50 50 ko yan naira 20 20 suna aljihun gaba, ko ba haka ba ne ba? Sai mu ɗauko sai mu ba da sadaka. Ko a an dabino ne kyakkyawan yana can ka ɓoye, sai ka dinga ɗauko arradi mummunan kana ba da shi. To wannan shi aka hana. An gane ko? Ɓangare ɗaya kenan. Ko a wala tayammamul khabisa min tunfiqun, kaku wato nufi Mummuna, wato haramun daga cikin dukiyarku. An gane? Ku ce ita za ku dinga ciyarwa, ita ta halal ɗin ku ci, wannan kuma ku ciyar, ku bayar kyauta, ku bayar sadaka da sauransu na dukiya haramun. Can bayan mun taɓa faɗa baya ko cewar akwai saɓani mai girma tsakanin malaman mazhaba kan duk wanda ya ɗauki dukiya haram ya ba da sadaka. Maluku ya hana, ya ce wannan aikin haramun ne. Shi ko Abu Hanifa ya ce in ka karɓa, an gane ko? Idan mutum ya ba da sadaka da dukiya haram, to ya aiwatar da haramun. Idan ka karɓa kai sai ka ce Allah ya karɓa, to ka yi ridda. To ya zai a to ai la ya qabalu Allahu illa tayyiba, ko ba haka ba? Sai ka ce kuma Allah ya karɓa bayan ka san hadisi ne, ai ka yi ridda, ba wata magana. An gane? To sadaka hadarin ta'ammuli da dukiya haramun kenan. To kaga a nan me mahallin shaida ayas? Wala tayammamul khabisa min tunfiqun, kakka nufi mummuna daga cikin dukiyarka ya zama to shi zaka ciyar da shi. To amma a cikin shari'a kuwa in an ce taimama, wato shine a wani wata ibada ce da Allah madaukakin sarki ya shar'anta ta dan ta zamanto ko ta malamai sun rabu biyu, wasu sun ce azima ce, wasu sun ce rukhsa ce. Rukhsa shine an samu rangwame lokacin da babu ruwa a taimama. Ita kuma azima aka ce a yadda aka umarci mai amfani da ruwa haka aka umarci mai amfani da taimama, domin kullum ala sunnati, kowa yana kan sunnarsa. An gane ko? Saboda haka wata ibada ce wadda tunda mun sani cewa ba dama kai aula sai da ba dama kai sallah sai da tsarki. To idan baka da ruwa ba tsarki. To da yake Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa, an gane ko, ba a san ɗaya daga al'umman manzon Allah, don wannan ya cikin abubuwa guda biyar da hadisin Muslim ya tabbatar ko annabi na cewa uditu hamsan lam yudahunna nabiyyun qabli, an bani abubuwa guda biyar da ba wani annabi ba a bayana. A cikin sa ya ce nusirtu bir ru'ubi, an Umar an taimake ni da razani masiratu a tafiyar wajen watanni ko kafin manzo Allah ya je wajen yaƙi, kafin ya je inda zai yaƙa sun firgita saboda akwai manzon Allah a ciki. To daga ciki kuma tace wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa duhuran, an sanya min ƙasa ta zamanto gurin yin sujjada, ma'ana gurin yin sallah, kuma mai tsarki ce gare ni. To dahuran ɗin nan kaga ko ina zaka yi sallah, dahuran kuma a wato masjidan kenan, dahuran kuma shine ta zama musanyen yin alwala. To musanyen yin alwalan nan ana buƙatar a sanya ake yi. Shi sa Imam Malik bayan ya kawo mana wannan babu, ina fatan gani, ya faɗa mana mashru'iyancin taimama. To kuma babi na gaba sai kai gaya maka ya ake yin taimamas, al'amalu fi tayammum, sai ya gaya maka ya ake yin taimama tukunna. Dan kaka zan ce musanyen alwala ce, ka je kawai ka ce to tunda musanyen alwala ce, ya she yadda muke ebo ruwa a buta haka za mu ebo ƙasa mu ma, mu zo mu ebo mu dinga sheƙa ruwa muna sheƙa ƙasa, ko ba haka ba ne ba? To dole sai an bambance ma cewa ita ce mama abu biyu ake kawai, daga shafar hannu sai shafar fuska, shikenan an gama. Ba shafar kafa, ba shafar ka. Malam mudiyu, kaka je ka ɗora ruwa a ƙasa a kanka ka ce ai a tunda an ce musanyan alwala ce, ko ba haka ba ne ba? To shi sai aka ware ma wannan babin dan ai ma bayanin cewa ga fa yadda ake yi. To wannan kenan. To ita ce mama, kamar yadda muka ji yanzu, ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya bayar ga al'umma manzon Allah ce. To amma a yaushe aka tabbatar da ita? Malaman tarihi sun ce a shekara ta 5 ko shekara ta 6, ma'ana lokacin da aka zo yaƙin Gazwatul Muraisi. An gane ko? Yawwa, Gazwatul Muraisi. To a daidai wannan lokacin ana aka yi wannan abun. To bari mu karanta hadisin Ubaidullah dan Yahaya, wanda ya rasu a shekara ta nawa ne malam? Ɗari da ɗari biyu da a na farkon wanda ya fara ruwayas ko ɗan ba uban ba, uban ne mai 234 ko, amma ɗan Ubaidullahi 298 ko. An Malikin, daga Imam Malik, shi kuma 179. An Abdurrahman ibn al-Qasim, daga Abdurrahman dan Qasim, shi kuma shekara ta nauyar su a 126. Ai mun faɗa a can baya ko? Abdurrahman dan Qasim a dan Abubakar, wato dan Alqasim dan Muhammad dan Abubakar Siddiq. An gane ko? Jikan Sayyidina Abubakar ne. Kuma a nan wajen Akwai wani a wata nukuta ta mustalahul hadis, an gane? Akwai almuttafiqu wal muftariqu, wata ka'ida ce ta ilimin hadisi. Ma'anar muttafiqu wal muftariqu shine a samu suna, an gane, guda biyu, sunan ɗan da uban duk iri ɗaya amma kuma daban-daban ne. Shine misalin irin wannan Abdurrahman ibn al-Qasim. Akwai Abdurrahman ibn al-Qasim ɗalibin Imam Malik mashhuri ko? Yawwa, akwai kuma Abdurrahman dan Qasim malamin Imam Malik, shine wannan da ake magana kansa. To shi wannan madani ne, dan Madina ne, jikan Sayyidina Abubakar ne, ba Quraishi ne. Shi kuma wancan a wato Abdurrahman bin Qasim al-Utaqi, shi kuma dan Masar ne. Shi ɗalibin Imam Malik wanda ya zo ya tafi wajen Imam Malik ya nemi karatun nan ko? Wanda aka ce ya zo shi da ɗan sarki ne, ya zo wucewa kawai ya ga mata suna ɗiban ruwa, an ce ya ado ya hau jaki malam. Kanan su an ce a wannan lokacin cinyewan mutum shine ya ado ya hau jaki. Malamin da wannan lokacin ka bayyana hoton ka za mu ɗauka kawai mu dinga tura a cikin al'umma. Eh, ana ji ko? Idan mutum ya hau jaki ya ado to ya gama cinyewa. To da yake dan mawadaci ne, sai ya zo gaban yara suna ɗiban ruwa, ‘yan mata. To ya zo ya musu gadara ta ‘yan mawadata, sai suka ce a ashe sun yi dace su ‘yan makarantar islamiyya ne, shi kuma baya zuwa, shi ba ɗan makaranta ba ne. Sai ce da Allah muna da tambaya. Sai ce menene? Sai suka ɗaya ta ce mal hukumu idza ra'atul mar'atul jufufa, me hukunci idan mace ta ga aljufuf? Duk wanda ya karanta Izziya ya sani ko? To wanda bai je makaranta ya zai san wannan abu? Shiru. Sai dai ta ce ni kuma ina tambaya, mal hukumu idza ra'atul mar'atu alqasatal bayda'a, me hukunci idan mace ta ga alqasatal bayda'a? Shiru. Sai suka ce la, ka ga jaki akan jaki, jaki akan jaki. Tunda wanda bai san wannan matsala ba kuma ya kai munzalin sai shi Abdurrahman dan Qasim a wannan lokacin ya kamata a kira shi da haka, saboda wancan lokacin lokacin malamai ne, lokacin ilimi ne, ba irin namu ne na wannan lokacin ba yanzu. To shikenan, bawan Allah nan ba sai ya koma gida ba, idan samu baban sai ta kuka, yau yarinya yara ne suka yi masa wulakanci. To sai ce yanzu ya kake so? A ce shi so yake karatun nan babu shakka, shi sa da hamasa sai fito karatu. Eh, sai ce kwantar da hankalinka, zan kai ka wajen malamin duniya, shine Imam Malik, shine kaifa yufta wa malikun fil Madina. To jama'a bari mu ji da yake Imam Malik ana ji ko a shi ilimi ana cewa in zaka neme shi neme shi kai tsaye, ba zancen wasa. Sinatuna hadhihi min al mahdi ila al Lahadi. A lokacin sabon aure ne fa da shi ba, kuma yar dan uwansa ya aura, ma'ana yar wato yar dan uwan babansa ya aura, an gane, auren zumunci ne. Sai ce to ke yanzu tunda zan tafi makaranta, ban kuma haddade lokacin dawowa ba, idan kina ga zaki iya zama har na je na dawo, ban san ranar dawowa ba, ba rana ba wata. In kuma kina gan sauƙe miki je ki aure, wannan duk ɗaya ne. Ta ce za ta iya haƙura ije duk ranar Allah ya da shi, ba matsala. Shi kenan ya tafi. To kun san abin mamaki, wannan cikin da aka bari sai da aka haife shi ya girma ya zama mutum, ya zama zai iya yin tafiya daga Masar zuwa Madina, sannan izo ya ga babansa. Yana zuwa ya tambaya sai Allah ya shigo ya sallama masalla makarantar Imam Malik, da Allah wane ne Abdurrahman dan Qasim? Aka ce kaga wancan mai tare littafin nan a gaba shine. Yana zuwa sai ya rungume shi. To shi Abdurrahman dan Qasim sai ce sai na jiyo rihul bunuwa, di wato kanshin diyauci daga ji ɗansa ne. Ɗansa ne ya bar shi a can, amma ga shi an haife shi har ya taso ya zo. Jama'a mu ji fa irin muddan neman ilimi ba. Ba kai da ka zo dan kwana biyu ai wallahi makarantar nan kaza kaza ba. To ka duba ɗansa sai da aka haife shi ya kai manzalin zai iya tafiya. An gane ko? Ya yi tafiya daga Masar zuwa Madina. To wannan yake ƙara nuna mana irin yadda al'amuran neman ilimi yake. Kuma Abdurrahman dan Qasim abin da yasa ga yafi kowa a cikin ɗaliban Imam Malik saboda bai da wani malami banda Imam Malik. An gane ko? Sauran ɗaliban irin su Ibn Wahab, irin su Ibn Ashhab, irin su Asbagh da sauransu suna da wasu malaman bayan Imam Malik. Amma shi malaminsa ɗaya ne. Shine Imam Malik. Shi.
Yasa kawai ya zamanto bai yi takhalidin wani ba, sai Imam Maliku ya tsaya a kansa. To Abdurrahman bin Al-Qasim kenan ko? To wannan ita ce mas'alar da nake magana akan ta, cewar al-muttafiqu wal muftariq. Mas'ala ta farko kenan. Mas'ala ta biyu wacce take dai a cikin musallar hadis ita ce a daidaituwar sunan ɗalibi da sunan malami. An gane ko? Yawwa, daidaituwar sunan ɗalibi da sunan malami. Can ana maganar al-muttafiq wal muftariqu, haɗuwar koda tare suke. An gane ko? Misali a ce ga wani sunan Abdurrahman dan Qasim, ga wani sunan Abdurrahman dan Qasim, kuma duk ɗaliban Imam Malik ne ko duk malamin Imam Malik ne, to sunansa dai al-muttafiq wal muftariq. To amma idan aka ce ga sunan wani malamin sa ne mai irin wannan suna, sannan ga wani ɗalibinsa mai irin wannan suna a irin yadda ya faru a nan, to wata matsala ce ita ma ta biyu ta musamman a cikin matsalar hadisi. An gane ko? Yau sau da suka ce shi Ibn Salah mai muqaddima bai kawo ta ba a cikin littafinsa Muqaddimatu Ibn Salah, amma Ibn Hajar a cikin Nukhbatul Fikr ya kawo shi cewar yana daga cikin abin da ya kamata ɗaliban ilimin hadisi su mai da hankalinsu kansa shine sanin wato haɗewar sunan ɗalibi da malami. Saboda me? Saboda idan an san wannan babun, babi ne mai girma. Wani zai iya wahami ya ce a an ce an Malikin an Abdurrahman bin Qasim, sai ce a wannan kuskure ne, Abdurrahman dan Qasim ɗalibin Maliku ne ba malamin Maliku ba. Amma in ya san wannan ilimin, an gane ko, to shikenan lamari zai bayyana gare shi ba tare da wani rikici ba. To wannan shine abin da ya faru. Abdurrahman bin Qasim kenan. An abihi, daga babansa shine Al-Qasim bin Muhammad. An yi saɓani da rasuwarsa, an ce ya rasu 106, 107, 108, duka lokacin da aka faɗi rasuwarsa ne. An Aisha Ummul mu'minin, daga na Aisha uwar mu'minai, ita kuma ta rasu 100 a shekara ta nawa? 57 ko, bisa zance mafi inganci saboda saɓani. Annaha qalat, cewa na Aisha ta ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfarihi, mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shashin tafiye-tafiyensa. Wannan yake nuna cewa ashe mutum idan zai yi tafiya yana iya, wato yana da kyau mutum ya dinga tafiya da iyalansa. An gane ko? Yau ya tafi da iyalansa duk inda za shi, in dai ba kuma akwai matsala wajen tafiya da su ɗin ba, tunda akwai inda za a tafi kuma ba tare da su ba, shi ya fi zaman lafiya. An gane? Amma dai tafiya da su ba laifi ba ne. To amma wannan magana na cewa ba'd asfarihi, malamai duk sun haɗu akan cewa yaƙin gazwatu Banil Mustaliq ne wanda aka yi shi gazwatul Muraisi. Labari ya zo manzon Allah, aka ce ya Rasulullahi, ga wasu wato su wayannan mutanen sun je sun haɗu, za su zo su yaƙi manzon Allah. Ka san duk yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka gan shi yaƙi ne imma na wato faɗin Allah uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu. An gane ko? Ma'ana an yi Annabi ya rama, ko a'a ana shirin za a zo a kawo masa hari, Allah ya sanar da shi ko labari zo masa, sai Annabi zai kare kansa. Amma Annabi baya yaƙi kai tsaye, ina fatan gani. Yau to saboda haka wannan irin wannan abin da ya faru kenan a wannan gurin. Saboda haka da suka shirya za a zo a yaƙi Annabi, an gane ko? Za a zo a yi manzon Allah ta'addanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam labari ya zo masa nan da nan, to a shirya. Aka shirya yaƙi, aka tafi. Ana tafiya aka je, Allah ya sa sahabbai suka yi wa wayannan mutane kwaf ɗaya, aka kashe mutum 10 a cikinsu, aka kuma kama ribatattu maza da mata. To a cikin kamawar da aka yi akwai Sabitu bin Qais bin Shammas, sai ya zama shine wato ya kama Juwairiya. To a wannan lokacin, tunda kamar yadda aka sani a wajen yaƙi akan sa salaf, kowa ya zama duk wanda ya kama shi zaka je ka sa mutum fansa, ya je ya biya ka nan fansa, shikenan ka ya tafi. Shikenan sai shi Sabitu sai ya ɗora mata wata fansa, ta je ta kawo ta fanshi kanta. Kila kuma an ce ita ta nema da kanta a sa mata fansa ta biya, domin ita yar shi Harisu ne, Harisu kuma shine jagoran yaƙin, shine shugaba baki ɗaya. To kuma an riga an kashe shi a wannan lokacin. Saboda sai aka nemi wannan fansa, sai ta zo gurin manzon Allah, tunda ta san labarin Annabi Muhammad, wato bil mu'minina raufur rahimun ne. An gane ko? Ta zo gurin manzon sai ya Rasulullahi, na zo neman taimako gurinka, a ka ji an sa mun fansa, zan biya kaza, zan biya kaza, ni kuma gashi ba ni da shi, kuma ni ce ibnatu sayyid hadal, wato hadal bilad ko hadal umma. Saboda ni ce yar shugaban wannan yaki baki ɗayansa. Sai manzo ya ce to a awa khairun min zalika, akwai abin da yafi wannan ma. Kina ga Idan zai yi na aure ki man, in ya so na biya fansa taki baki ɗaya. Sai su ta da dama abin da kata kenan. Eh, sai da Juwairiya Allah ka kaga wani abin ban mamaki. Ita an kama ta kamar Raziya kenan ko? Kuma gashi ta zama ummuhatul mu'minina, ɗaya daga cikin ummahatu almu'minin. So da haka a wannan lokacin manzo Allah sallama sai ya biya wannan fansa. Saboda haka manzo Allah ya aure ta. Wani abin ban mamaki, sabon manzo Allah ba sun kama ribatu ba? Eh, wannan ya riƙe wannan sai an biya fansa, wannan ya riƙe wannan sai an biya fansa. Ai ana ji annabi ya aure ta, sai suka ce, ah, to ya za mu yi da wayannan mutanen? Ai asharu rasulullahi ne, sirkan manzon Allah ne a hannunmu, duk mun sanye ku baki ɗaya. Shi ne aka ce to ba a taba jin matar da ta janyo wa danginta wato daraja mai girma ba irin ita wannan baiwa Allah Juwairiya. To amma abin mamaki, wai shin ku kalli girman fa maganar nan, sun ce asharu rasulullahi, dan mu gane karamcin sabon annabi da matsayinsu. Yanzu misali a idan za a je yaƙi, dama dangi ɗaya ne yake fito yaƙi? Ba dangi ɗaya ba ne ko? To amma ku duba karamcin fa, ma'ana wannan dangin na surukar na Juwairiya ya zama duk ya haɗe rundunar baki ɗaya, su duk surukan manzon Allah ne, saboda girman aikin sabon annabi da kuma yadda suke kallon manzon Allah da matsayinsa a gurin Allah. Allah ya ba mu albarkacin su. To wannan shine a wannan yaƙi. Dama ana ce masa Mustaliq saboda sunan kabila ne Mustaliqiyya din. Ana ce masa Muraisi saboda inda manzon Allah zai same su a daidai bakin ruwan da aka gaya masa. Sun yi tanadi a bakin ruwa, ya zo ya same su a daidai wannan ruwan kuwa. Hatta idza kunna bil baida'i aw bi zatil jayshi, sai da muka zo wani guri ana kiransa Baida. Baida asalinsa shine abin da ake kiransa daji ko? Ana kiransa daji saboda an ce albaida wato a mawdi'un yabidu fihi al-insan, guri ne wanda dan adam ke halaka a cikinsa, mafaza ne in mutum ya shiga, wato ko da ke mafaza wato alfalu ne, an gane ko? Yawa, alfalu ne. Wai an ce mafaza, wai ai wanda ya shiga wannan dajin ya fuzu, zai samu tsira da dawowa cikin gari. Kamar kafila ne. Kafila ma ai kaga shi ma irinsa ne ko? Ai kafila, me ma'anar kafila? Ba mai dawowa kenan ba? Kafala ya dawo ko? To ai kaga ita dawowa tafiya ake cewa kafila ko? A ce ai ga kafila nan sun tafi, ayari na tafiya. Wai an yi masa alfalu ne, ma'ana yadda ya tafi zai dawo, Allah ya da shi. Sai ya kiransa wannan abun baki da. To mun zo bai da au bi zatil jaishi, ko kuma wani guri ana kiransa zatil jaishi, shi ma dai wani guri tsakanin a Makka da Madina. In kada igidulli, to sai ga wato a tsakiyata ta zama ta tsinke ta faɗi. A nan aka ce yana da kyau jagora idan ana tafiya da shi a cikin al'umma, sai ya ga wani daga cikin wato abu wanda ake tafiya tare da su, ko da mai rauni ne shi, idan ya shiga cikin wata damuwa to a kula da wannan damuwar tasa. Ina fatan gani. Ayan muka duba za mu ga Nana Aisha ai mace, ko ba haka ba? Kuma maza ai su ne gaba da mata. Amma a matsayin Nana Aisha da aka ce tsakiya ta faɗi, annabi sai to ku tsaya, ka a ce wai tsakiyar nan ai ƙaramin abu ne, a dakata a nemo ta. Haka ya kamata. Yanzu misali za ka yi tafiya, yanzu kamar wani lokaci mun yi tafiya kwanan nan, muka tafi a cikin jama'a da yawa zuwa wani guri. Kawai sai wato ɗaya daga cikin abokan tafiyar sai aka samu matsala, ko mota ta sai ta ɗan bugi wani haka, sai koma wani guri haka. To kawai sai daga an huce gaba ɗaya. Maimakon a tsaya, ai ya kamata a ce tunda a cikin tare ake tafe, to a dakata a ga me ya faru, wani irin taimako yake buƙata a yi masa. Wannan shine kaida. Ina fatan gani. To abin da ake so kenan, ba wai kawai ka ce a wannan mana la'ubali, ai la'ubali ne shi. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Allah ya sa mu dace. Saboda haka fa aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal timasi. Aqama, qama, in an ce qama ne ya tsaya ko? Aqama ba ya sake tsayawa, ya tsayar. Yawa ya yi a amma fa idan an kalli ta rago a me ake cewa, in an kalli ta me a kalli ta waye? Yawa. To maganar safa akwai, in ka duba ta akwai wani abu. Yanzu misali kharaja, me ma'anarsa? A kharaja ya fitar, ba haka ba ne ba? Ina ga dai wannan abin ya lakari ko kama ya tsaya, a kama ya tsayar. Eh, To amma ba wancan haraja da akhraja, kaga da sulasi da ruba'i ne, kuma nan ma sulasi da ruba'i ne, amma ba a kowane lokaci yake da wannan abun ba. An gane ko? Yawwa, shi wannan dama suna cewa kullu ziyaratin fil mabna tadullu ala ziyaratin fil ma'ana. Duk wani ƙari cikin ginin kalma tana nuni akwai ƙari a cikin ma'anar. Misali da aka ce ƙama ya tsaya, a ƙama ya zauna, amma ba kishi ya zama ba ne, ba kishi ya tsayuwa ba ne, ko ba haka ba? Yawwa, kishi ya tsayuwa shine jalasa ko ƙa'ada, amma a ƙama zama ne, amma ba irin wannan ba. Ayan gane ko? Misali za ce a ƙama fil Madinati ko shaharan, ya zauna a Madina wata guda. Dala da ya samu wani guri a Madina ya zauna bai tashi ba sai da aka yi wata guda. Ba ka yi ba. Ma'anarsa ya zauna, me za a ce kenan da Hausa? Ya yi rayuwa a cikin Madina. Ka gane ko? To wannan shine ma'anar a kama. Yawwa. Sadaka a nan wajen fa aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa aqama nasu ma'ahu. An gane ko? Manzala ya zauna a bisa neman shi wannan tsakiya. Wa aqama nasu ma'ahu. Su ma sauran mutane duk suka zauna kan sai an nemo. Kaga ashe tunda an ce ba zama ba ne zaman da baro, ashe kowa aiki zai yi. Amma dai wannan gurin ba za a bar wannan kewayen ba har sai an nemo wannan abu. A kewaya, wannan ya zaga can, wannan ya zaga can, amma tunda an zauna a gurin to kaga dai a kama ne. Walai su alama'in walai sam'ahum ma'un. Ba wajen ba ruwa ne ba gurin. Bari a ce idan aula ta kama za a yi. Walaysa ma'ahum ma'un, sannan ba su da ruwa tare da su. Kaga ma'ana guda biyu ce, walaisu alama'in walaysa ma'ahum ma'un. Shikenan fa'atan nasu ila Abi Bakar Siddiq, sai ga mutane sun zo don sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya kare da gare shi. Ashe a nan aka ce idan a wato ana iya zuwa a kai ƙara, an gane ko? Yawwa, ana iya zuwa a je a kai ƙara dan a sami waraka. Yawwa, ba dole sai an tafi kai tsaye zuwa ga shugaban halitta ba sallallahu alaihi wasallama. Mutane suka zo sayyidina Abubakar, Allah ya kare da gare shi. Faqalu, suka ce ala tara ma sana'at Aishatu? Saboda shi a wannan lokacin bai san maganar tsake ta tsaye da tafiya ba. An ce masa baka san abin da na Aisha ta aiwatar ba? A qamat bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa bin nas, ta tsaida ta zaunar da manzon Allah a wannan gurin, ta tsaida mutane. Walai su alama'in walai samahum ma'un, ba wajen ruwa ba, sannan ba ruwa tare da su. Ƙarar Aisha, to na Aisha ta ce a nan wajen muna ji ko jama'a labari na Aisha take bayarwa. To sai aka ce, sai ta ƙara cewa faja'a Abubakarin wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wadi'un rasahu ala fakhidhi. Faja'a wa ya barce faja'a abi ba ko? To sun ce abin da yasa saboda wato ta san abin da ya kashi. An gane ko? Yawa, ba magana ce ta tausasa ba, ba magana ce ta taushi ba, shi yasa kawai ta yi buruzun sunansa baki ɗaya. Yawa, da magana ce ta taushi ta jin daɗi sai ce ja'a bi. Ina fatan gani. Yawa, da so da kasan zina baka ya zo na Aisha kenan ko? Allah ya kare da gare ta. Eh, tana da halaye masu kyau. Eh, kuma dama duk halayenta kyawawa ne gaba ɗaya. Eh, a tunda tsakaninta da manzon Allah wani abu makamancin irin wannan yana faruwa, annabi da kansa ya ce ina ganewa idan ranki ya sosu ko sai ka ce wa rabbu Muhammadin, ta yi rantsuwa da annabi Muhammad da ubangijin annabi Muhammadu. Amma idan ta ranta ya dan sosu sai ta ce wa rabbu Musa. Eh, Nana Aisha kenan, Allah ya kare da gare ta. To kuma wannan me yake nuna mana? Kai dan adam, kai ka ce ai fa dole matata sai ta bi ni 100% idan na sa kara ba tsallakewa. Kai awa, an gane ko? Kai awa, mutukar in dai tafarkin Allah da manzon Allah ka bi. Kan mu manta fa a wato a matsayin misali mu ɗauko a cikin misalin ɓangaren Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu da kan sahabbai, waye mai zafi a cikin khulafa arba? Waye fa zafi? Sai da na Umar ko? To sai da na Umar, kada fa mu manta ba, mutum ne ya taso Ya zo gida wajen Sayyidina Umar ya kawo ƙarar matarsa. Yana so ya gaya mata cewa tun daga halifan manzon Allah, amirul mu'minina, taimaka kaza, taimaka kaza, taimaka kaza. Yana zuwa sai ya ga an riƙe Sayyidina Umaru, ya zo ya sallama ba. An riƙe shi ake gaggaya wa Sayyidina Umaru magana a matsayinsa na amirul mu'minina, a matsayinsa na idan shedan ya gan shi guduwa yake. An riƙe Sayyidina Umar ana gaggaya masa magana, har magana ya ji ta shi wanda ya ka ƙara. Sai ce to ya riga ya sallama, an gane ko? Sai na Umar Allah Allah yake a cika shi ya fito ya zo waye mai sallama. Sai daga baya sai na Umar sai ya fito, sai ya ga mutumin nan ya ba da baya. Sai ce ba kai ne kai sallama? Sai ce ƙwarai ni ne. To ya aka yi? Ce a'a, zuwa ne in kama ƙara, sai na ga gidanka ma akwai irin abin da na zo kama. Sai ce to kai haƙuri, ai da ma su mata annabi ya yi mana wasiya akan su, istausu bin nisa'i khairan, ko yawwa. Kuma ya gaya masa mumayyizat, ya ce matarka idan baka nan za ta yi ma gadin gidanka, za ta kula ma da 'ya'yanka, za ta dafa maka abinci, za ta yi ma kaza, za ta yi ma kaza, za ta yi ma kaza. Dole ka kula da ita, ka bata haƙƙinta. Yanzu mu auna jama'a, mu auna, idan baka nan gidanka, ai watakila zaka nemo wani mai gadi ya dinga dan kula ma da gidan, ko za ka dinga biyan sa. Nawa kake biyan matarka? Saboda Allah dai, ko ba haka ba ne ba? Haka su mata ma da za su gane Allah, su dinga bibiya, sai an biya su wayannan kuɗaɗen. To irin wayannan abubuwan dole an gane sai ka yi haƙuri. Saboda me? Saboda haka al'amarin ya gada. Su kuma mata su tsoron Allah, kai kullum a dinga ce musu ai haka ya faru, kuma sannan su kuma su dinga zaƙewa sai abin da suka ga dama, an gane ko? Ko kuma son zuciya ya shiga cikin al'amura. Akwai wani abin na zuciya ne ba yadda za a yi da shi, wani abin kuma dole a yi haƙuri a bibiyi shi a biyar da ya kamata. Allah ya samu dace. To a fajan Abubakar ta ce sai sayyidina Abubakar ya zo, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wadi'ur ra'sahu ala fakhizi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai wato ya sa kansa akan cinyata, kada nama har ya rantsa. Faqala, sai yake cewa shi sayyidina Abubakar, habasti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin tsara manzon Allah wan nasa, kin tsara mutane, walaisu alama'in walaysa ma'ahu ma'un, ba wajen ruwa ba, sannan ba ruwa tare da su. Qalat Aisha, Nana Aisha take cewa fa atabani Abubakar, sai na Abubakar ya zantar da ni, ma'ana ya gaggayen maganganu. Fa qala masha Allah an ya kula, ya faɗa abin da Allah ya so ya faɗa. Waje ala ya du'unu bi yadihi fi khasirati, yana suka da hannunsa a kwiɓina. Fala ya mai min taharruki illa makanu ra'asi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala fakhzi. Abin da sabon motsa ba saboda kan manzon Allah yana kan cinyata. Shi yasa na gane jure duk abin da baban na zai mun, an gane ko, na jure kada ya shafi inda manzon Allah yake. To wannan yana nuna mana girman wayannan sahabbai. Sannan a cikin wannan hadisin muna fahimtar cewa ita mace, an gane ko, ko ma ɗa kai tsaye gaba ɗaya baya girma in akwai mahaifinsa. Ina fatan gani. Yauwa, ba zan ce a ai kai ka girma wannan abin, kai ka wuce. Ha, wato hadisi fa ya zo kan Nana Asma'u yar sayyidina Abubakar cewa har da ta aure, wato a in ta yi laifi dukan ta ake da bulala, an gane ko? Saboda haka ba zancen mutum ya ce ya yi girma. Yanzu ba ga Nana Aisha ba ne mutum haka a matsayin ta Nana Aisha, waye ya girma wanne tsakanin Asma'u da ita? Asma'u ta girme ta ko? Ita ce yaya. To amma kuma Nana Aisha ita fara rasuwa, daga baya kuma Asma'u ta bi ta kuma daga baya ko? Tunda har wannan riga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ta bar wajen Nana Aisha ta dawo gurin Nana Asma'u kafin ta rasu, wanda ake jika mutane idan ba su da lafiya su sha su warki, rigar manzon Allah ce. Hadisin a Muslim yake, ba a cikin Jawahirul Ma'ani ba, dan kan yanzu nan sai wani ya ce to kaji mutanen, eh, a cikin Sayo Muslim yake. Ana jika rigar manzon Allah a sha kuma a warki ga duk rashin lafiya, kuma ba shirka ba ne, addini ne, ko ba haka ba ne ba? Allah ya sa mu dace. Eh, to saboda haka a wannan ya du'unu, ana ji ko? Akwai da'ana ya da'anu, akwai da'ana ya du'unu, an gane? A larabci wato suka kala biyu ne: akwai suka hissiyan, akwai suka ma'anawiyan. Suka hissi shine suka a wajen yaƙi, yawwa, ka soki mutum da takobi ko kuma mutum ya caka wani abu a cikin wani, to wannan shi ake kiransa at-ta'anu. Amma duka fi'ilin sa madi da'ana ne duka baki ɗaya. Amma a mudari'in sa ana ake samun bambanci: da'ana ya da'anu da mashi, da'ana ya du'unu da ma'ana. Yanzu nan ya zo yana Ba gashi nan ba, wani ɗan siyasa ya zo ya soki wani, ai ba wuka ya zo ya soka masa ba, kar makalla, ko ba ka ba? Magana ya faɗa akan zamar daji ko yawa, ko ya faɗi maganganu a kansa. To wannan shine addanu fil ma'ana kenan, ba fil his ba. To sadaka waje ala yad'unu bi yadihi fi khasrati fala yamna'uni min at-taharruki illa makanu ra's Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da yana motsi sai bigiran kan manzon Allah. Wannan yana mana girman irin yadda sahabbai suke bawa manzon Allah girma da daraja, musamman na Aisha. Ya tabbata a cikin hadisi, Darimi ya rawaito a cikin sunan nasa, cewa idan manzon Allah sallama, Nana Aisha a zamanin ta bayan manzon Allah ya kaura, ba an binne annabi a ɗakin ta ba, idan makota suna daka sai ta aika musu, ku yi a hankali ka ku cutar da annabi. Eh, dakan nan a yi shi a hankali, saboda me? Kana cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rintsa hatta asbaha ala ghairi ma'in, har sai da yayi gari babu ruwa. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala ayata tayammum, sai Allah ya saukar da ayat tayammama. Wacce ce ita? Fa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, ko? Yawwa, to ita wannan aya Allah ya saukar da ita a haɗe tare da ta ayyula ko? Ya walladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ko? To ita wannan aya, tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, in kun tashi, ma'ana in kun nufi za ku yi sallah, ma'ana duk lokacin da sallah ta kama za a yi sai an yi awala. Ina fatan gani. Yawwa, yanzu ba za mu yi sallah isha ba, a bisa zahirin wannan aya sai mun je mun yi awala. Kan mu ce a ai muna da awalan magariba, a'a, sai mun sake wata. Azhar sai mun yi, asuba sai mun yi, azhar, la'asar, magariba, isha, kullun sai an yi. Amma daga baya ana ji ko? To irin wato kafin mu zo ma daga bayan, yadda tunda ita taimama musanyan alwala ce, to ita ma taimama haka hukuncin da yake. Duk sallah sai ka mata, sai ka yi ta irin yadda duk sallah sai ka yi alwala. Amma sai ita taimama, ita alwala sai wani hukunci daban. Can an yi umumi ko? To sai wani hukunci daban izo na sunna, sai tabbatar da cewa a iya alwala ɗaya ai salloli. Amma ita taimama ba a samu wannan hukuncin ba kwata-kwata. Shi sa tana nan akan hukuncinta, idza qumtum ila salati. Ina fatan gani. Wani sa sabanin ita alwala an kai ta zaka iya in kana riƙewa zaka yi tun asuba har zuwa isha. Amma ita taimama idan kai ta sallar magariba, to in zaka yi isha sai ka ƙara wata, in zaka yi asuba sai ka ƙara wata. Me yasa? Saboda idza qumtum ila salati. Shi kuma wancan dalili na sunna da ya tabbatar da cewa wato an ware alwala a cikin wancan hukunci na baya, shine abin da ya faru a Fato Makka. Hadisi ya zo cikin Muslim cewa Sayyidina Umar, Allah ya dare shi, ya ce na ga manzon Allah yana yayi alwala ɗaya yi sallar asuba, a zahar, la'asar, magariba, isha. Sai ce ya Rasulullahi, yau na ga kayi wani abin da baka taɓa yi ba, tunda duk sallah suke mata alwala, yau kuma sai na ga kowace ta kai mata daban-daban. Sai ce amdan fa'altuhu ya Umar, ina sananan ya Umaru, ma'ana dan nuna cewa halan ne a haka, in dai akwai alwala baka da matsala. To amma ita ce mama fa tana nan akan hukuncinta na iza qumtum ila salati. An gane ko? Wannan shine mansha'ul hilaf. An samu saɓani ko? Mashahurin magana ta malamai shine kowace a mata alwalarta. Yawa, akwai kuma kauli na Hanafawa da kuma wasu daga cikin cewar idan mutum ya taimama duk ɗaya ne. Za mu zo magana nan gaba, amma ba a wannan karatun ba, wata sai bayan sallah za mu gane cewar ita taimama shin ɗauke hadasi take ko a matsar da hadasi take gefe dan a samu damar yin ibada sannan a wuce. An gane ko? Dan kana wannan shine kwazance mafi inganci, ta matsar da shi gefe dan ka samu bauta Ubangiji, kana gama bautar assalamu alaikum sai ta dawo. Ina fatan gani. Yau to wannan shine. To shikenan, fata yamma mu sai suka tayammama. Faqala Usaid ibn Hudayr, sai Usaid dan Hudayr ya ce, wannan mai karatun Qur'anin nan ko, sai ka cewa a shekara ta 20 ya rasu a cikin sabon manzo Allah. Eh, akwai kauluka da yawa, amma dai mafi inganci shine ya rasu a shekara ta 20 da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Usaid bin Hudayr sahabban manzon Allah ne mai girma mai daraja, yana daga cikin wanda ya haƙoƙutar da manzon Allah a lokacin da Abdullahi dan Ubay dan Salul yake cewa ala in raja'na ila Madinati la yukhadana al'azm min hal azalku. To a wannan gurin, bayan ya gama faɗar wannan magana tasa, kun san hadisi ya tabbata a cikin hadisi, ɗansa Abdullahi dan Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda shi wannan mumini ne, sai ya zara takobinsa yayi kansa, yayi kan ubansa ba zai sare shi saboda Annabi Muhammadu, an gane? Sai ce masa, sai a labari zo manzo Allah, sai na ce a je a gaya masa ya ƙyale shi. Sai aka zo a gaya masa, aka ce Annabi ya ce ka ƙyale shi ka tubu. Sai ce eh, zan ƙyale shi, amma sai ya ce shine azallu, Annabi da sahabbai su ne a azu. Sai ku da ya faɗa sannan ƙyale shi. To bayan an zo a lokacin da a wannan da wannan yaki aka yi wannan abun, an gane ko? Tunda ruwayoyi suna cewa hatta hadisul ifki a cikin wannan gazuwa aka yi shi. To shikenan, sai Usaid dan Hudayr yake gaya manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, ka yi haƙuri, an gane? Tunda a lokacin da ake wannan abun, gashi an zo an ce lallai sai ya faɗi wannan abun a kansa, ya ga an juya masa ɗansa, an gane ko? Shi Abdullahi dan Ubay dan Salul. Sai kuma ya samu labarin wani abu dan rikici ya dan haɗa tsakanin Muhajirin da Ansar. Sai kawai wani ba Ansar yake cewa ya lal Ansar, wannan dan Makka ya ce ya lal Muhajirin, sai aka haɗu za a yi rigima. To a wannan lokacin sai aka ji shi Abdullahi dan Ubay dan Salul yana cewa, ya ce wallahi wato matsayin mutanen nan da suka zo daga Makka, wato misalin irin abin da mai faɗa yake cewa sammin kalbaka ya akulka ne. Eh, sammin kalbaka ya akulka, wai ka sa ka ba wa karanka abinci ya kiba kuma ya zo cije ka. Wai wannan wai gori gori kenan a fakaice ko? Wato yana gaya mutanen Makka cewa ya ba su guri, ya musu kaza, ya musu kaza, kuma sannan ga abin da to labari zo wajen manzon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Usaid dan Hudair wannan da muke magana kansa, sai ce ya Rasulullahi, ka yi haƙuri game da abin da za ka ji daga wajen Abdullahi dan Ubay dan Salul, saboda muna shirye-shiryen mu sa sarƙa a cikin kambi, za a zo a yi masa shine jagoran Madina gaba ɗaya. Sai Allah ya kaka kana zuwa kuma komai ya rushe, saboda ga shugaban duniya da lahira yanzu shine Annabi Muhammadu. Yace saboda haka ya Rasulullahi, wannan abin ne kawai ke damun sa, ka yi haƙuri da shi. To kuma wannan abin shi ya kai shi har lahira, ya mutu ba imani. Shi sa hasada musiba ce jama'a. Eh, an ce kullul adawati ko kad tujamu mawaddatu illa adawati man adaka min hasadi. Duk wata gaba ana iya ƙaunar warware ta, banda gaba guda ɗaya, shine gabar wanda yayi ma gaba dan hasada. Ita wannan ba ta karewa sai a lahira kawai, sai kabari. Shi sa hasada bakin tashin hankali ne. Manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa. Kuma dan adam ita hasada fa jama'a kamar maita ce, wani ma yana da ita bai san yana da ita ba. Amma me maganin ta ne? Za ka samu Panadol, ka samu, ko ka je likita ya rubuta maka ya ce gashi nan ka sha biyu da safe, biyu da dare. Sai dai ka zo ka samu Shehu Tijjani ko ya ce to ga zikiri, je ka istighfari 100 da safe, salatin Annabi 100, halala 100, an gane ko? Yawwa, sana a zo a yi zikirin Juma'a a cikin jami'a, ambatan Allah, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, sai ga hasar ta tafi, an gane ko? A zo a yi zikiri, a zo a yi wazifa, a zo a yi kaza. To waɗannan su ne abubuwan da suke maganin hasara. Wannan zikiran da zaka sa zuciyar ta ƙone wannan baƙaƙen abubuwan, an gane ko? Wanda Annabi ke ba da labari cewa su zamanto annukat, su zamanto alwakatu, irin wayannan baƙaƙen abubuwan a cikin zuci, wanda idan kana istighfari, kana salatin manzon Allah, sai wayannan abubuwan kullun su goge baki ɗaya, sai ga zuciya ta yi farasal. To shine abin da ake buƙata. Saboda idan mutum bai samu kansa a haka ba, to babu shakka ya yi ƙoƙari ya zamanto ya lazumta wa kansa a lazumtar zikirai ai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah wato manzon Allah ya koyar, kuma aka ji daga wajen wayannan bayan Allah ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace. Ita da hasada musiba ce. Ita ma wannan abin da ya faru kenan, ya dinga hasada har ƙarshe. Kuma ga ɗansa mutumin kirki malam Abdullahi dan Ubay dan Salul mutumin banza ne, amma Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul mutumin kirki ne, sahabin manzon Allah ne. Shine fa wanda ya zo yake cewa ya Rasulullahi, laushi laushi ita la ataituka bi ra'si. Yace wallahi ya Rasulullahi, in kana zan kama kan babana zan kama shi. Annabi ce a ƙyale, lillahi qala inna nabiyya yaqtulu ashabahu, dan ka a ce Annabi na kashe sahabbansa, ƙyale shi. Aka ƙyale shi. Kuma wani abin ban mamaki, lokacin da ka duba da yadda yake faɗa fa akan mahaifinsa, amma da yake mahaifi mahaifi ne jama'a, an gane? Lokacin da ya rasu sai zo gurin manzon Allah, shi dan Sai ce, ya Rasulullahi, baba na ya rasu. Sai to ya kai so ya yi masa yanzu? Sai ce, ya Rasulullahi, so nake ka zo kai masa sallah. A fa matsayinsa ba fa tuba kan abin da yake ba, an gane ko? Yace so nake kai masa sallah ya Rasulullahi. Sai ce to. Sai ce, ya Rasulullahi, ina son ka ba da rigarka a sa masa. Annabi ya ba da rigarsa, aka je aka sa wa shi Abdullahi dan Ubay dan Salul. Kai, Ibn Arabi al-Maliki ya ce sai da annabi ya buɗe shi shashafe jikinsa baki ɗaya. Amma kan mu manta ba, shine wanda Allah ya ce in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Saboda me? Sun taba annabi Muhammadu. Saboda girman al'amarin babba ne. Da aka zo me ya faru? Annabi ya zo zai sallah, sai na wani ya Rasulullahi, ya zaka sallah ga wannan munafikin? Munafiki ne kuma munafikinsa munafiki a fili. Umar kenan, ba wasa, ba kuma jin wani abu a tsakanin al'umma, a kan ɗansa ya ji zafi, a ita ya Rasulullahi, har farke rigar sai fa irke rigar manzo ya ce ya Rasulullahi, ba za ka yi sallah kan wannan munafikin ba. Sai na Umar kenan. Eh, wato allazina la yakhafuna fillahi lawmata la'imin. Ba zancen a ce a ai dan kan wane ji, wane zai ji ba zafi ko irin abin da mana kakatutu ko me zaka saka dinga aunawa kan wane ce, kan wane bai ce ba. A'a, saboda haka a wannan lokacin sai da na Umaru Allah ya dar shi, a annabi ya sallah ba da Umar zai dole ya bi manzon Allah aka sallah. Eh, a to zai zo na shi annabi yana yi, shi kuma yana wani gari, ai ba zai yi ba, dole haka aka yi da shi. Amma ana yi sai ga aya ta sauka, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Kaga ba duk irin abin da aka yin, amma gashi abin da Allah ya faɗa kansa. Saboda haka Allah ka kiyaye mu, Allah ka yi mana maganin wayannan al'amura da kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam. To shine Usayd dan Hudayr. Usayd dan Hudayr shine yake cewa ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakar. Ai ita wannan taimama da Allah ya sauka saboda ku, an gane ko? Ko ma saboda na Aisha ita kadai, ko ba haka ba ne? Ita kadai. Eh, shi sai ce ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakar. Wannan ba shine farkon albarku ba ya ku iyalan Abu Sayyidina Abubakar. Na Aisha Allah ya kare ta. Kaga saboda ita Allah ya ba mu taimama ba jama'a. Taimama nan farama ce ba. Yanzu da misali idan ba ruwa, dole ka je ka nemo ruwan ko ta halin kaka kai a walas. Amma za ka ci to in babu ruwa bisa wannan ƙa'idojin shikenan ba ruwa, ga kana cikin halin rashin ruwan ko ruwan ba za ka iya amfani da shi ba, to shikenan ga taimama, fata yamma Musa idan ɗayi ba sai ya taimama shikenan. Saboda mi? Ana son kullun ɗan adam ya ji yana da kusanci da ubangijinsa. An gane? Idan ya zamanto a ga sallah nan ta taho, ga babu ruwa, sannan babu abin da za a yi taimakon wannan, in aka zai haka shi ɗan adam ma da kansa ɗan muminin gaske ne zai ji jikinsa duk ba daɗi. Ga lokacin bauta Allah ya yi, ba yadda za a bauta Allah. To saboda kaka shiga cikin wannan tension ɗin, za ka zo ga taimakon wannan. Amma kowane irin yanayi, an gane ko, sawa'un hadasi ƙarami ko hadasi babba, wanda za mu yi magana nan gaba yadda ake yi, an gane? To qalat Nana Aisha tace fa ba asnal ba'ira alladhi kuntu alaihi, sai muka tashi wannan taguwa wadda nake kanta a zaune, fa wajadnal iqida tatau, sai muka wannan tsaken maga tana karkashi. Allah yayi ne haka dan a samu dai wannan alfarma ta taimama, aka kuma samu al'umma manzo Allah aka huta. Wanda gashi nan yanzu da babu da abubuwan da za a yi ai da yawa. Eh, to saboda haka za mu tsaya nan insha Allah. Karashin wannan sai Allah ya dada mu, Allah ya sa mu a wanye lafiya. Wannan azumi da za mu shiga, Allah ya ba mu dama na bauta Ubangiji yadda ya kamata. Allah ya saki gaɓoɓuwan mu, Allah kare ban mu mai kasala, Allah ka sa mu samu ƙwarin gwiwa na ibada, Allah kuma ya karɓa da gare mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan muna kira da ƴan uwa a tsoron Allah a cikin wannan azumi, kowa da irin ɓangarensa, an gane ko? Wani ɗan kasuwa ne, a sassauta wa al'umma manzon Allah, an gane? Yawwa, a sassauta wa al'umma manzon Allah da duk yadda aka ga za a iya a sassauta, a yi iya bakin ƙoƙari. Ni na mamaki wani lokacin idan an ce yanzu misali idan muka ɗauko manyan 'yan kasuwan mu a garin nan namu, ko wani ikon Allah, manya-manyan 'yan kasuwa da sai Allah ya haɗa mana su a cikin garin Kano, haka ne? To amma sai ka ga kayan masarufi ana samun hauhawa, yau a ce an yi kaza, kuma wani lokacin kaza sun yi magana su ce su ba ruwansu, 'yan kasuwa sai ya karawa. To kuma abin mamaki, Wai me yasa ƙare-ƙaren nan sai idan lokacin maulidi ko lokacin azumi za ka dinga ganin yana faruwa? Me yasa irin wannan lokacin in ya zo namu ne mu musulmai, me zai hana mu tausa wa junanmu? Sai kullum cikin mu ƙaƙaba ƴan uwanmu tashin hankali. A ga yanzu a zo siyan kayan shadda, bari mu ƙara musu kuɗi. A yanzu a zo siyan kwai, yanzu kwai ma na zai hakurin nasa ya ƙara ƙaruwa. Yanzu a zo siyan doya, za a yi waina da kwai ko ba haka ba ne ba? Bari dankali, bari a ƙara ma kuɗi saboda me? Ga azumi ya to. To wani irin yanzu me zaka samu? Riba ka samu kenan ko me? Ka uzura wa ɗan uwanka musulmi. Wani na mamaki, mutanen ba sa fita ne. Yanzu ka fita Saudiya idan ka ana azumi, kai kallon abubuwan mamaki, ka je yadda suke balantiyar dukiyoyinsu idan lokacin irin wannan abin ya zo. Kowa kaga mutum ya zo ya ɗauko wani abu nan muhimmi ya ce gashi nan, wani ya ɗauko kayan abincin mai tsada ya kawo ci da Allah so yake kowa ya sha ruwa da shi. Amma nan mu bakin cikin mu ya dame mu. Ko gani kake yi kai in ka riƙe ka ci a ranka shigi shine idan ka ba wani baka tunanin ladan da zai dawo zuwa gare ka. Ya tabbata a cikin hadisi, idan mutum ya yi azumi ka ba shi abinci ya ci, an gane ko, ka ba shi wato man faɗar sa'iman ko wanda ya bawa mai azumi ya sha ruwa, to zai samu ladan mai azumin nan. An gane ko? Ladan ka kai da kai azumi yana nan, sannan ladan mai azumin yana za a sake baka irinsa, sannan mai azumi kuma ladan sa yana hannunsa. Ai ba wai ɗauko shi zai gaba ɗaya baka shi ya zama ya kishi ba, ko ba gani ba? Yauwa, ai annan inna Allah ganiyun alal alamina. Ina fatan gani. Yauwa, mai bayarwa ne kawai yake bayarwa. To me yasa muke wannan wasan? Ga lokacin ibada ya zo muhimmi, kuma bara mun ga dai an ɗan yi ƙoƙari gaskiya, musamman ana lockdown. Bara ne wancan ko lockdown ɗin nan da aka yi? Eh, na ga an ɗan yi ƙoƙari. Masallacin mu na can unguwar mu, sai na ga da asuba ana ida da sallah, wani yana zuwa da rafan naira dubu dubu, an gane, sai a rarraba. Saboda haka masallacin cika ike. To muna fata wannan lokacin ko da ba lockdown nan, mawadata su motsa, ko ba haka ba ne ba, a taimaka. Saboda haka talakawa sun gode, dan ka dan suna ta yin abubuwa ba a gani, ko ba haka ba ne ba? Sun gode, mun gode ƙwarai da gaske wajen wannan hidima da ake yi. Kuma muna fatan Allah ya ƙara arziki na duk wanda suka yi wannan hidima da kuma masu niyyar irin wannan, kuma Allah ya sanya wa dukiya albarka. Amma lallai kowa ya sani a irin wannan zamani ana cikin matsi, kowa ya san irin matsin da ake ciki. Kayan abinci tsada, kayan miya tsada, kayan mai da magi tsada, sannan ba a haka, sannan kuma ga kayan yara da za a yi na sallah, kuma haka wani ba? To irin wayannan abubuwan dole sai an tsaya an kalle su, an kawo taimako cikin al'umma. Kuma dai mu gane, duk wanda musulmi yana cikin wani tashin hankali, ka farraja masa, ka buɗa masa a cikin al'amuranka, to kai ma ran alkiyama za ka shiga cikin tashin hankalin da za ka samu buɗe tare da kai. Wani hadisi ya zo, duk da hadisin suna cewa hadisi ne mai rauni, cewa ranar alkiyama talaka zai tashi, za a ce shiga aljanna, sai ce to, a ni ba zan shiga ba, ai wani a duniya yayi min abu kaza, yayi min abu kaza. Sai ce to je ka nemo wanda zai taimake ka. Sai ce wani ya ban riga, wani ya ban abinci, wani ya bani miya, wani ya bani kaza. To a haka za a dinga ɗebo mutane duk su shiga aljanna kai tsaye baki ɗaya. Saboda haka jama'a, kada mu yi ƙasa gwiwa, mu iya bakin ƙoƙari. Lokaci ne na falala, lokaci ne na ibada, wanda a cikinsa akwai daren da ya fi dukkan wato alfi sharin, wata 1000. An gane, sai ka daɗe kana ibada baka samu wannan ibada a cikin wannan. To a cikinsa, a cikin dai wannan ɗin ake samu. Saboda kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu iya bakin ƙoƙari, mu iya bakin ƙoƙari. Allah ka taimake mu, kuma mu yi juhudul muqilli. Haka ce a to ai yau ni a unguwan nan ba akwai Alhaji wani ba, Alhaji wani duk bai fi kowa kuɗi a unguwan nan ba, shikenan ni ban yi ba saboda ni. A'a, kai ma abin da yake hannunka bayar, kaka da mu. Saboda abin da ake buƙata, almuhimmu an ya kharuja minka, abin da ake buƙata ya fita daga hannunka kawai, ba wai ka dinga la'akarin cewa sai wani yayi ba. A wannan shi sa duk muka zama mun kasa ci gaba cikin al'amuran mu. Eh, ai ina ganin bari mu ba abu kaza, ba ni ne kadai mai kuɗi ba, ba ni ne mai kaza ba, sai wani yayi. Ayi ƙoƙari ko ya ka samu dama yi iya abin da kake da shi kenan bayar, kai kuma sai Allah ya maka a cikin faizu fadlihi, an gane ko, sai ya ebo ya baka. To wannan shine abin da ake buƙata. Muna fatan Allah ya taimaka, Allah ya kai mu lafiya, ya da mu lafiya a wannan azumi. Muna roƙon Allah, Allah ya karɓi ibadunmu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani bawan Allah ɗazun nan ya rasu. Eh, kaga shi ga azumin ma ya to kuma bai samu shiga azumin ba. Eh, to muna addu'ar Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Ɗazu da yamma lokacin da aka gaya min rasuwar a can wajen Karkasara ne, idan na je zan makara a wajen karatu, to wannan yasa sai na haƙura da zuwa. Ni don Allah da za a yi masa addu'a a nan, saboda haka Allah sai a masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta a kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.